Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Mu bi jagoran mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kana da masoya.
Madugu, kafar ka kafar mu.
Muka ɗauki wannan jam'iyya ta NNPP, wato New Nigeria People's Party. Jam'iyya ta sabuwar Najeriya a Hausance kenan. Mutane suke ta rububi ba ma a Kano ko a Arewa ba, har a kudu. Wannan ce ta sa mutane suke ta rububi da aka soma sai da fom. Yanzu sai da fom, alhamdulillah, ya yi nisa a
Of winners, za mu kaddamar da waɗanda suka ci zaɓe in Allah ya so ya yarda a yanzu.
Wanda ma aka buga yanzu sai da muka sake ba da oda domin a sake bugu waɗansu, domin tabbatar da cewar dukkan mutanen da suke da buƙata sun sai wannan fom domin tsayawa takara.
Kamar yadda aka yadda cewa za a yi consensus da wannan harka, kuma dama duk abin da muke ciki dama yarjejeniya muke wa juna. Saboda haka an riga an gama, sai dai kawai mu kaddamar da su a nan kuma kaddamar da su a yanzu insha Allah. Bayan nan kuma akwai shi wanda aka zaɓa sabon ciyaman zai
Yanzu ba lokaci ne na kirge-kirgen sunaye ba, domin ka fara baka san inda za ka tsaya ba, wani sai ya ji bai ji daɗi ba baka ambaci sunansa ba. To amma dai babban magana ita ce jama'a suna ta shigowa a Kano, jama'a suna ta shigowa a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma babban abin sha'awa ma shine sai nan gaba. Nan gaba yayin da tafiya ta tafiya, dole wanda yake neman mafita a wani guri ya ga ba mafita, ba shi da wani guri da ya dace a halin yanzu banda ita jam'iyyar NNPP. Wannan jam'iyya jam'iyyar mu ce ta mutane waɗanda ba ma san abin da yake faruwa.
Yin jawabin godiya na musamman ga mutanen da suka zaɓe shi da jihar Kano kuma waɗanda sauran da aka zaɓa on behalf. Sai mu yi closing prayer, mu yi addu'a Ubangiji Allah kai kowa gidansa kamar da muka zo nan, Allah kai kowa gidansa lafiya. Alhamdulillah. To na farko muna so mu kirawo shi mai gayya mai aiki, shugaba, acting chairman na Kano State, Alhaji Umar Haruna Doguwa, ya zo yi wannan.
Ce take kawo rigima a jam'iyya ba, rashin shugabanci da rashin adalci. Takara dama jam'iyya an yi ta ne don a yi takara a cikinta, saboda haka ba takarar ce matsala ba. Matsalar da muke samu a wannan manyan jam'iyyu guda biyu shine babu shugabanci kwakwara. Inda shugabanci dama 'yan takara suka zo, za a zaunar da su, in sun fi ɗaya a yi musu sulhu. Idan Allah ya sa sulhu ya yiwu, shi kenan. Idan sulhu bai yiwu ba, sai a ba su dama su tafi su je su yi firamare. Tsarin mulki na jam'iyya da na ƙasa duk sun kawo tsare-tsaren da za a tafiyar da wannan zaɓe, a yi shi lafiya a gama lafiya. Wannan haka dama dimokuraɗiyya ta gada. To amma yawanci abubuwan da suke faruwa shine a waɗansu jihohin za ka ga gwamnoni sun kakare, a waɗansu jihohin za ka ga waɗansu ministoci ko wasu manyan mutane sun kakare, wa'anda ya dace daban, wanda kuma za su ba suke son su ba tikiti daban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم مولانا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu girma jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano, masu girma 'yan kwamitin gudanar da wannan zaɓe, jami'an tsaro na farin kaya da na kaki, delegate, masu girma delegate, delegate, masu girma delegate, delegate, masu girma delegate, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau a madadina da 'yan kwamiti da kuka ɗora min alhaki na rungumo wannan jam'iyya da riƙe ta da kuma cewar mu tafi kar da ita tsawon kusan wata guda, Allah ya kawo mu matsaya na cewar yau mun gama wannan aikin da kuka bamu. Allah ya sani mun gudanar da zaɓe na mazaɓu, mun yi na ƙananan hukumomi, kuma abin sha'awa dukkan waɗannan zaɓuɓɓukan hukumar zaɓe ta ƙasa ta je ta tabbatar da su, kuma babu rahoto ƙwaya ɗaya.
Na reza ko allura, balle a je kan wa'iza billahi adda ko takobi, domin ba mu saba ba. Saboda haka yau ƙarshen tika-tika ce ta zo tik. Za a yi zaɓe na jiha wanda ku a matsayin ku na delegate daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano yau.
Kafar mu madugu.
Kafar ka kafar mu.